Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarin wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa, ta yadda da mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu a sanar da ku. Yau za mu yi magana ne game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta duƙufa wajen zawarcin 'yan wasa, inda kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ɗauki ɗan wasa Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan ƙasar Ingila, inda tuni ɗan wasan ya gwada lafiyarsa kuma aka sanar a hukumance. Ɗan wasan kuma ya ɗauki lamba 7, inda ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ba shi lamba 7. To, lamba 7 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na da matuƙar tarihi ƙwarai da gaske, inda shahararren 'yan wasanta suka sanya. Sai dai a baya-baya akwai 'yan wasan da suka sa lambas, dukansu ba su yi ƙoƙari ba. To, muna ɗan wasa Mason Mount fatan alkhairi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. A kuma cikin labaran za ku ji cewar Manchester da Inter Milan na zagayen ƙarshe na cinikin ɗan wasa Andre Onana. Inter Milan na jiran tayi na uku domin kammala cinikin. Kawo yanzu ba abin da ya canza. United da Inter Milan na son gama cinikin kafin ƙarshen satin nan. Onana ya kulle yarjejeniyar shekara 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Ten Hag na son tafiya da Onana wasan share fage. A nan kuma United na zawarcin ɗan wasan Fiorentina wannan kakar. United na son rage 'yan wasa kafin ta kai tayin ɗan wasa Amrabat ɗin a cikin wannan satin masu zuwa. United ɗin ta kulle yarjejeniya da Amrabat, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United za ta sallami Fred da McTominay da Van de Beek za su iya barin ƙungiyar. Bayern Munich na son ɗan wasan, sai dai a yanzu duka ƙungiyoyi biyu babu wanda ya fara magana da Fiorentina, sai dai United ta saka lokacin da za ta fara tattauna da su cikin kwanakin nan masu zuwa. Ten Hag na buƙatar sayan gola biyu bayan De Gea ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United a satin da ya wuce. Onana da Suzuki su ne ake sa rai za su zama sabbin masu tsaron raga a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Ranar Laraba ko Alhamis ake tunanin komai zai iya kammala a kan Onana. A nan kuma Rasmus Hojlund shi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United na zawarcin shi. Kawo yau babu labari akan ɗan wasan, amma United ta gama ƙulla yarjejeniya da Rasmus Hojlund a watan Mai. Sai dai Atalanta ta saka buri akan ɗan wasan, amma hakan ba zai hana United ɗaukar ɗan wasan ba. A nan kuma kaftin ɗin na Manchester United Harry Maguire zai dawo training domin ci gaba da ɗaukar horo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United domin ƙwatar gurbinsa. Cikin satin nan za su zauna da Ten Hag domin samun sanin makomarsa. Ten Hag ya tabbatar da cewa Maguire shine zaɓinsa na huɗu a jerin masu tsaron baya: Varane, Martinez, Shaw, Lindelof. A wata majiyar ya shaida cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag zai ƙwace kaftin daga ɗan wasan Harry Maguire ya damƙa ɗan wasa Bruno Fernandes, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Wata majiyar ta ce United ta ware euro miliyan 260 na sa Ten Hag sabbin 'yan wasa, amma saboda dokar nan ta FFP dole ne sai sun rage 'yan wasa kafin su samu damar ɗaukar 'yan wasa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.